Ai a wannan tsarin na NNPP ba a taimake shi ba, shi yake taimakonta, kuma aka ɗau kujerar da ba wani muhimmanci ne da ita ba. Yusuf Imam Ogan Ɓoye kamata a ce kujerar da Rufa'i Hangama yake kai a ce kujerarsa ce wallahi. Wancan jam'iyya, wancan tsarin da yake kai ba tsari ne da za a taimaki mutane ba. In za a taimaki mutane, me yasa ba a taimake shi ya taimaki mutanen nashi ba? Ƙarshe ma fa cire shi aka yi da kujerarsa, aka ce an cire shi, kuma ba a yi mai komai ba, kuma ya sa dukiyarsa akan harkar, kuma har yanzu biyayya yake. Alhaji, harkar nan a duniya ake biyan ta. Imam Yusuf Ogan Ɓoye, ka dawo jam'iyyar APC, kuma dole dole da addu'a da komai za mu dinga yi akan ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye ya dawo jam'iyyar mu ta APC mai albarka ta hannun Barau Jibrin Maliya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Mu ka san a matsayinmu na waɗanda muke siyasa masu sana'a, kullum idan muka zo wannan waje ko wannan gida mai albarka, abin da muke sanarwa al'umma cewa shine yadda za a taimaki mutane ko yadda za a kirawo mutane su shigo tsarin jam'iyyar APC mai albarka. Domin mu babu gudu babu ja da baya, kuma ba ma yin nadamar bin tsarin da muke kai har goben gobe da jibin gata.
Ba ku da gwamnati, ta yaya za ku kira mutane su zo su bi tsarin ku, da me kuma za ku ce musu ga dogaransu?
Jam'iyyar APC ita take da mulki daga ƙasa, kuma muna da sanatoci, musamman muna da sanata ma a Kano ta Arewa, Distinguished Sanata Barau Jibrin Maliya. A nan nake kiran tsohon SSA na harkar youth na matasa na wannan gwamnati da suka cire, wato Ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye. Wallahi tsarin Kwankwasiya ba tsarinsa bane ba, domin shi mutum ne mai matasa, kuma mutum ne da yake yin abubuwa da kuɗinsa da aljihunsa, domin duk tsarin Kwankwasiya babu wanda ya kashe Kwankwasiya kuɗi a tsarin da ake kai sama da Ogan Ɓoye, kuma ƙarshe aka zo aka cutar da shi, aka wofantar da shi. Kujerar da yake kai ma bata cancance shi ba wallahi.
Ai dama shi ba yi ne don ya samu wani abu a gwamnatin ba, yayi ne don kishin al'umma.
To in dai don kishin al'umma yake yi, in dai don kishin al'umma zai yi, muna kiransa da ya dawo jam'iyyar APC kuma ya zo wajen Sanata Barau Jibrin Male, domin Sanata Barau a yanzu ya shi yake da jama'ar da yake taimakon al'umma a duk faɗin jihar Kano a yanzu. A yanzu babu wanda yake taimakon jama'a a tsarin jam'iyyar APC sama da Sanata Barau Jibrin Maliya. Muna kiran Ambassador Imam Yusuf Ogan Ɓoye da ya fito ya haɗe da gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, ya dawo tsarin jam'iyyar APC saboda ya a taimake shi, kuma shi ma ya taimaki al'ummar da yake taimaka a yanzu.
Amma shi Sanata Barau ɗin ne ya ce muku yana da buƙatar irin su Ogan Ɓoyen a tafiyar tasa, ko yaya, ko ku ne dai kuka ga ya kamata a ce su zo?
To ko sanata bai ce ba, in ka ji mu mun yi magana mu yanzu mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, kuma duk wanda ya ji mu ai ya san a ina muke. A jam'iyyar APC muna buƙatar irin su Ogan Ɓoye a yanzu, domin jam'iyyar APC yanda take a yanzu, irin su Ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye suna da gudunmuwar da za su bayar a tsarin jam'iyyar APC, musamman a tsarin gidan Sanata Barau Jibrin Maliya.
Kuna so kuma ya zo ya yi da dukiyarsa da lafiyarsa da komai da komai nasa ne kamar da ya yi NNPP ko yaya?
Sosai mako. To ai a wannan tsarin na NNPP ba a taimake shi ba, shi yake taimakonta, kuma aka ɗau kujerar da ba wani muhimmanci ne da ita ba. Yusuf Imam Ogan Ɓoye kamata a ce kujerar da Rufa'i Hangama yake kai a ce kujerarsa ce wallahi. Kujerar sanata ta Kano ta tsakiya.
Ba ka gani su ba haka tsarin nasa yake ba, tsari ne na biyayya da kuma bin umarnin mai gidansa, duk abin da ya ce shi suke cewa sami nawa ɗana.
Ne fa a yanzu Ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye wallahi bai san ni ba. Ina mai tabbatar ma kawai tsarin sa ne yayi min, domin wannan fitowar da Abba yayi ta taron nan da aka yi na Abba daga Zaria zuwa Kano ɗin nan, duk ɗan tawagar da Abba babu wanda ya tara jama'a irin Ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye. Ai mun ga abin live a wannan kafar yaɗa labaran naku, muna bibiya sa matsayin mu na 'yan adawa gwamnatin, muna bibiya muna ganin su waye. To duk wanda muka san yana da muhimmanci a tsarin da zai zo ya taimaki jam'iyyar APC a halin da muke ciki a yanzu, wallahi za mu gayyato shi ya zo.
Amma me zai hana ba za ku je ko ku haɗe da shi Ogan Ɓoyen sannan ku ba shi shawarwari ganin yadda zai gyara tasa tafiyar kuma a ciyar da jihar gaba baki ɗaya?
Gyaran tafiyarsa shine ya dawo jam'iyyar APC kuma ya zo ya haɗu da Sanata Barau Jibrin a taimaki mutane kawai shine. Wancan jam'iyya, wancan tsarin da yake kai ba tsari ne da za a taimaki mutane ba. In za a taimaki mutane, me yasa ba a taimake shi ya taimaki mutanen nashi ba? Ƙarshe ma fa cire shi aka yi da kujerarsa, aka ce an cire shi, kuma ba a yi mai komai ba, kuma ya sa dukiyarsa akan harkar, kuma har yanzu biyayya yake. Alhaji, harkar nan a duniya ake biyan ta. Imam Yusuf Ogan Ɓoye, ka dawo jam'iyyar APC, ka zo wajen Sanata Barau Jibrin Maliya ya zauna da kai, ku ci gaba da taimakon mutane kawai shine magana.
Me yasa shi kaɗai kuke gani yana da irin abubuwan da kuke buƙata jam'iyyance? A baya ana ganin ga wasu matasan 'yan siyasa nan wasu ma sun fi shi a cancanta ko kuma abin da kuke buƙata domin a tallafa jam'iyyar taku.
Ni yanzu ko rantsuwa ne ma ba zan ma kafara ba, duk jam'iyyar NNPP a matasa babu mai taimakon sa, babu mai jama'arsa, babu wanda ya sa kuɗi ya narkar da kuɗinsa sama da ambassador Yusuf Imam Ogan Boye. Domin me? Mu mun san waye shi, ni bai sani ba amma na bibiye shi, na san waye shi, domin muna buƙatar sa a tsarin jam'iyyar APC.
Ba ka gani Ƙila shi yasa tafiyar tasu ta dace da Injiniya Abba Kabir Yusuf domin ganin an ciyar da talakan jihar Kano gaba baki ɗaya.
Ni fa idan ka ji ni na zo na yi kira, in dai ka ji ni na yi kira akan mutum, to ba na boka ba na malam, ina mai tabbatar ma sai ya dawo tsarin da addu'a da komai, za mu ta addu'a dole sai ya dawo wannan tsarin na jam'iyyar APC. Domin muna buƙatar sa.
Ko dai kun fara zuwa kun zauna da shi ne ya ce ka zo ka yi wannan kalamai ko kuma?
Billahi allazi la ilaha illa ban zauna da shi ba. Ni a matsayina ai na gaya ma, mu a matsayin mu na 'yan siyasa masu sana'a, duk wani mutumin kirki wanda yake tsari wallahi sai mun zo mun faɗe shi kuma sai
Wai ganin ko ƙaramar hukuma ba ku haɗa da shi ba, kawai jihar ce dai duka kuke tare.
To ni yanzu siyasa ta ta ƙaramar hukuma nake, ai siyasa ta ta wuce mazaɓa, ta wuce ƙaramar hukuma, ta wallahi har siyasar ƙasa muke. Ko a ƙasar nan idan muka ga wanda ya cancanta mu zo mu mara baya, sai mun zo mun buƙace shi ya zo ya ba mu gudunmawa akan harkar da muke yi.
Amma Injiniya Abba Kabir Yusuf bai cancanta ku mara mai baya ba, ba za ku koma NNPP ba?
A ba ya za a mu koma NPP? Ni da nake da Sanata Barau Jibrin Maliya, nake da Gawuna, nake da shugaban jam'iyya na ƙasa, ai batun wai na koma wata jam'iyya ma ai bata taso ba. Ai muna nan zama daren mu, shi muke son ya dawo ya haɗu da Sanata Barau.
Wai tunda can Ga jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ga kuma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ga sanata a Kano ta tsakiya da kuma Kano ta Arewa, duk wannan ba su isa ka koma can domin a ciyar da jama'a gaba da kai ba.
Abin da ya kawo abin da ya kawo ni zawarci na doyi da kiranye akan Yusuf Imam Ogan Boye ya dawo jam'iyyar APC ta hannun Sanata Barau Jibrin Maliya. Nan ni kiran da na zo na yi kenan, kuma insha Allah wannan kiran sai ya amsa shi da addu'a da komai za mu yi ta yi, kai za mu bazama ma dole ma sai mun haɗu da shi har inda yake, za mu je mu zauna da shi ya dawo tsarin jam'iyyar APC, domin wannan tsarin da yake ciki ba a taimake shi ba, ba a taimake shi ba, ballantana ya taimaki mutane. Kuma duk mutumin da yake taimakon mutane, amfanin siyasa idan kana da kuɗi ka shigo ta a taimake ka, kai ma ka taimaki mutanenka. Kullum mu kiran da muke yi, yanda matasanmu za su amfana su ci gaba, wanda baya kasuwa ya koma kasuwa, wanda yake harkar ilimi ya koma harkar karatunsa, a taimake shi akai. Akan wannan tsarin muke yi sa Ogan Boye ka dawo jam'iyyar APC ta ɓangaren Sanata Barau Jibrin Maliya, ka ci gaba da abin da kake yi na alkhairi, na taimakon al'ummar da kake yi da taimakon matasa. Ai ni matashi ne, duk wanda ya gani ya ga matashi. To ni ina kishin matasa, yasa nake son ambassador Yusuf Imam Ogan Boye ya dawo jam'iyyar APC ta hannun Barau Jibrin, kuma a ci gaba da taimakon mutane. Kuma dole dole da addu'a da komai za mu dinga yi akan ambassador Yusuf Imam Ogan Boye ya dawo jam'iyyar mu ta APC mai albarka ta hannun Barau Jibrin Maliya.